Jama'a, assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. To barkanmu da wannan sahiya ta Asabar 23 ga wannan wata da muke ciki na Ud. ‘Yan uwa duka waɗanda suka kama mini bisa ga har zama na gidan yari, ina yi muku godiya. Allah ya saka muku da alheri, kuma duka wanda ya jiye mini ciwon abin da ya same ni, na yi godiya matuƙa zuwa gare shi. Sannan wanda suka yi mini taimako ina can, ba sai na gayi sunansu ba saboda suna da yawa. Allah ya saka muku da alheri. Waɗanda sun ka yi addu'a ba su samu tura wani abu ba, sun yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'ar. Yau gashi ina waje kamar kowa, sai mai addu'a Ubangiji Allah shi tsare gaba, kuma Allah ya kare dukkan masifa irin wannan. Saboda duk abin da ka ga rayuwarka ba ta aza maka ba, ka ga ka ciki ne, to wannan abu ka maida shi daga Allah ne, ko ba gaskiya ba? Dalilin haka kuma buki na suna an ƙare shi lahiya. Lalle ne niyyar in yi buki na masallaci, amma sai ya zan 'yan uwa da suka ji na gayi sun ka aiko mini abu gwargwadon hali, kuma Allah ya sa an gudanar da komi, an yi addu'a. Sunan ɗiya Zulaifatu, sunan ɗiya wadda aka zana a halin yau wannan sahiya ta yau. Sai mu ce Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Daga naku Manu Mai Dala'ilu Gubce Buza nake tura muku wannan sako daga nan Birnin Konni. Assalamu alaikum. Ba taushe.
Bai taushe ba, bidiyo na ne.
Inuwa kan da bi a za a sha ai wanka. Alhaji Usman Labiye, ga muna cikin rumfar shi na muke. Ga can zamne.
Wallahi.
Ana
To aiki yayi.
Yayi.
Allah aiki yayi ma. To tare.
Ka fara ta sa bidiyo.
تحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah ka raya shi, Allah ya sa ci makarancin Qur'ani, makarancin Qur'ani ta. Allah Ubangiji ya sa mai da'a ga uwaye. Allah ka hore ma mata lafiyar nono. Wanda muka tara Allah ka tara mu tare da gidan tsira. Allah ka hore ma babanta kuma abin da zai ci su hashi ba wasu. Amin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan du'a da mun kai, tashe tashe hankulan gasa shiga makwabtan mu da suka sai mu da mu da su gaba ɗaya, Allah ka tsare mu. Abin da ke zama tashin hankali tsakanin musulmi da musulmi, Allah ka kauce shi, wanda ya zama alheri Allah ka tabbatar shi. Masu zuwa suka kasance mana saboda ta sama da hankali, kada Allah ya ba su sa'a bisa akan mu. Allah ka kare mu daga sharrin wanda za ka shirya su, Allah ka shirya su. Wanda ba ka shirya su, Allah ka
Diba, a je da
Allah ka samu cikin bayin
Amin.
Allah kada ka je maka daga halin dukkan mu. Allah kara kawo mana ruwan sama masu albarka. Allah kara kawo mana ruwan sama masu albarka. Duk hadarin da ka gwada mana, da ka gwada mana shi lahiya, Allah gwada mana ƙarshen ne lahiya. Wanda ka gwada mana wannan damana lahiya, Allah gwada mana ƙarshen ta lahiya. Alherukan da cikin wannan damana, Allah ka tabbata sharrukan da cikin, Allah ka bi mana albarka annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فشيء كلنا، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، ولي ونصير، أنت مولانا ونصيرنا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.